Salamu alaikum jama'a, barka da zuwa a cikin wannan bidiyo. Ga labarunmu na Nijar. An saka wajen 2 miliyar 160 miliyon domin a gina wannan château na biyu a cikin jihar Diffa. An soma wani gagarumin aiki a cikin Nijar. An aza birgi na farko da za a gina collège scientifique guda uku a cikin Nijar. Kile 100 ne a cikin Marché de Refondation na wasu wurare ya kasance an zaɓi wasu mata an ba su domin su ƙarfafa kasuwancin da suke yi na ƙera abubuwa da kansu a cikin Nijar waɗanda ake iya ci, sannan kuma ana saida su zuwa ga 'yan Nijar. A cikin jihar Diffa akwai wani gari da ya kasance sun saka wajen miliyan 27 a cikin fannin samar da ruwan kirki, fannin noma da ma fannin lafiya. To, me ke faruwa? An saka wajen 2 miliyar 160 miliyon domin a gina wannan château na biyu a cikin jihar Diffa. Gwamnan jihar Diffa ya kai wata ziyara ta gani da ido a inda ake gina wannan château na biyu domin ya ga yadda aikin yake tafiya. Château ne wanda ya kasance yana da girman gaske sosai, duba da irin kuɗaɗen da aka saka domin a samar da shi. Ba iya wannan château kawai ba, ya kasance ma ana samar da wasu forage ne a wannan yanki a cikin Diffa, duk wannan sabida a taimaka ma mutane su samu isa ga ruwa masu kirki, ruwa tsabtatattu domin su iya kiyaye lafiyarsu. Mu sani duk inda ya kasance ba a samun ruwa tatattu, ruwa na ƙwarai, to wata al'umma ba ta rabuwa ne da cututtuka. Saboda idan muna mu'amala ne da ruwan da ba masu kyau ba, ruwan da ba a yi traité ɗinsu ba, ruwan da ba a wanke su ba, saboda ruwa ma ana wanke su. Idan ba mu yi wannan ba, sai ku ga cewa a ko da yaushe mu ne muke fama da wasu cututtuka waɗanda ba a ma san ma inda suke fitowa ba. To duk wannan rashin samun isa ne ga ruwa masu kirki, ruwa waɗanda ya kasance an tace su. Mu jinjina ma jihar Diffa bisa ga wannan ƙoƙarin da suke yi domin samar da ruwan kirki zuwa ga al'ummarsu ta yadda za a kiyaye lafiyar kowa. Kile 100 ne a cikin Marché de Refondation na wasu wurare ya kasance an zaɓi wasu mata an ba su domin su ƙarfafa kasuwancin da suke yi na ƙera abubuwa da kansu a cikin Nijar waɗanda ake iya ci, sannan kuma ana saida su zuwa ga 'yan Nijar. Ministan kasuwanci ya baƙunci wani taro inda a cikin shi ana magana ne akan Marché de Refondation. Wani wuri ne da aka keɓe shi inda a cikin shi minista ya miƙa kile 100 zuwa ga mata da ya kasance suna ƙoƙarin su ne wajen ƙera abubuwa da kansu, musamman waɗanda ake iya ci a cikin Nijar, sannan kuma suna saida su zuwa ga 'yan Nijar. Abin da ya sa aka yi wannan shine saboda a ƙarfafa musu su ba wannan aikin nasu mahimmanci, sannan kuma a taimaka wajen wani projet da ake kira Consommons Local, mu ci abin da ya kasance shine muke yi a cikin Nijar. Wata Marché de Refondation daga wannan lokaci an miƙa kilanninsu ne zuwa waɗannan matan da su ne suke ƙera abubuwan da kansu, kama daga wasu jus, wata madara can da wasu abubuwan da ya kasance su ne da kansu suka ƙera su. An miƙa musu ne saboda a ƙara ƙarfafa musu bisa ga wannan aikin da suke yi na ƙera abubuwa a cikin Nijar, sannan ko a ƙarfafa 'yan Nijar su ma ya kasance suna amfani da abubuwan da 'yan Nijar suke yi a cikin ƙasar mu Nijar. A cikin jihar Diffa akwai wani gari da ya kasance sun saka wajen miliyan 27 a cikin fannin samar da ruwan kirki, fannin noma da ma fannin lafiya. Waɗannan kuɗaɗe da ya kasance sun saka sun taimaka sosai, sannan ko sun ga sakamako wanda kowa ya yi alfahari da shi. Saboda a cikinsu sun samar da wajen forage 10 da suke aiki ne da énergie solaire domin su yi aiki yadda ake buƙata, ta yadda za a sauƙaƙa ma mutanen da ke rayuwa a cikin wannan yanki samun isa ga ruwa masu kirki, ruwan ƙwarai, domin su iya noma da su ko kuma su iya amfani da su ta wani fanni can na daban. A cikin fannin lafiya kuma, wannan taimakon da ya kasance sun ba da tsakaninsu na miliyan 27 ya taimaka wajen samar da wata appareil ta likita, ga ta nan kuna gani, wadda akwai wani likita daga cikinsu inda yake nuna cewa rashin samun wannan appareil ya jawo musu cikas sosai a baya. Ya ce wannan appareil ya fi mai da hankali ne a fannin jini, musamman wajen mata masu ciki waɗanda suke buƙatar haihuwa. Ya nuna cewa lokacin da babu wannan appareil a wannan yankin nasu, Mutane suna wahala sosai. Wannan ma yakan iya sawar a tura mutane can wani yanki na daban domin a iya musu magani, saboda a can ne ake samun irin wannan appareil, su ba su da irin shi balle ma su iya ma mutane aikin da suke buƙata a yayin da suka same su. To duba da cewa sun samu wannan appareil, ya ce wannan zai taimaka musu ne sosai ba kaɗan ba, wannan zai rage ma mutane wahalar da suke sha a yayin da suke zuwa da irin waɗannan matsalolin nasu. Abin da za mu iya fahimta a cikin wannan, mutane haɗuwa ne za su yi da kansu, su kama ma juna, su samar da abubuwan da a da ba su da su domin su iya sauƙaƙa rayuwarsu da kansu. Sai mu ce muna jinjina ma wata al'umma da ya kasance sun yi wannan tunani da yanzu gashi sun samu ci gaba ne a inda suke. An soma wani gagarumin aiki a cikin Nijar. An aza birgi na farko da za a gina collège scientifique guda uku a cikin Nijar. Ɗaya a Yamai, ɗaya a Tawa, ta uku kuma a Zinder. Premier Ministre Lamine Zeine da ma sauran mutanen gwamnati waɗanda suka kamata sun halarci wannan biki ne inda aka soma aza birgi na farko wanda za a gina watan collège scientifique ta farko a Yamai kafin a kai ga Tawa da ma Zinder. Collège scientifique ta bambanta ne da sauran collège saboda su sun fi karkata ne wajen bayar da ilimi akan fannin technology, fannin fasaha, fanni na zamani. Wannan zai taimaka ne idan aka gama gina waɗannan collège scientifique, sannan 'yan Nijar suka fara karatu a ciki, aka ba su ilimi na musamman a ciki, zuwa ƙarshe za a samar da technician ne a cikin fanni daban-daban abin da ya danganci fasaha da ma ilimi na zamani. Saboda haka wannan projet ne mai matuƙar mahimmancin gaske, musamman idan ya kasance bayan waɗannan guda uku da za a gina a cikin waɗannan jihohin uku, a gina wasu kuma a cikin sauran jihohi ta yadda ilimin zai saurin yaɗuwa a cikin faɗin Nijar ma gabaki ɗayanta.